To fa, Najeriya ta gama yin ɗumi, dandalin siyasar Najeriya ya gama ruɗewa, komai ya riga ya kai ƙololuwa wajen zafi. Kusan duk bayan minti ɗaya sai ka samu sabon labari na siyasa wanda ke jan hankali matuƙa. Kusan za mu iya cewa ba a ma gama murnan cewa a wannan karo jigajigan adawan siyasar Najeriya, 'yan adawa sun haɗu wuri guda domin tunkarar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Daga baya ma har wasu 'yan adawan suka fitar da sanarwa cewa dukkanin jam'iyyun adawa za su fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa ɗaya ne tilo wanda zai fafata da Bola Ahmed Tinubu. Wannan mataki ya faranta wa 'yan Najeriya rai da dama, to sai dai 'yan Najeriyan ba su gama murnan wannan mataki da 'yan adawan suka ɗauka ba, sai ga shi kash Kwankwaso, madugun jagoran Kwankwasiyya da kuma Peter Obi sun haɗa kai za su fice daga jam'iyyar haɗaka ta ADC zuwa wata jam'iyya mai suna NDC. Wannan fa ba labarin ƙanzon kurege ba ne, labari ne sahihi wanda majiyoyi daga ɓangaren Kwankwasiyya ɗin da kuma Peter Obi suka tabbatar wa jaridun Najeriya da dama da suka ɗauko wannan labari, kamar jaridar Punch, Daily Trust, The Cable da dai sauransu. A zanta wanda jaridar The Cable ta yi da Habibu Muhammad, wanda shi ne mai magana da yawun ƙungiyar Kwankwasiyya, ya shaida mata cewa ai tuni ma shirye-shirye sun yi nisa domin sauya wannan sheƙa. Ya ce daga nan zuwa ranar Litinin ko kuma ranar Talata, Peter Obi da Kwankwaso za su sanar a hukumance cewa sun sauya sheƙa daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar NDC. A cewarsa, kaso 90 cikin 100 na duk wasu sharuɗa da ƙa'idoji sun riga sun cika su. Saura 'yan ƙananan batutuwa ne kawai za a ƙarasa su kafin wannan rana. Muhammad ɗin ya ce a ranar Juma'a da ta gabata da misalin ƙarfe 3:30, magoya bayan Kwankwasiyya ɗin da kuma masu ruwa da tsaki a Kwankwasiyya daga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano suka taru a gidan Dr. Rabiu Musa Kwankwason da ke Kano, inda gaba ɗayansu suka yi kaifi ɗaya suka amince da batun wannan sauya sheƙa. To Allah shi kyauta, za mu sake dawowa kan batun Kwankwason da Peter Obi, amma kafin nan bari mu leƙa jihar Bauchi. A can jihar Bauchi kuma, gwamnan na jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, ya bayyana cewa a cikin makon da za mu shiga zai sanar da makomansa a siyasance. Idan za mu iya tunawa dai, a watan da ta gabata manyan jam'iyyu sun riƙa wawun gwamnan na Bauchi. Da farko, tawaga daga jam'iyyar ADC sun je har gidan gwamnatin jihar Bauchi, inda har ya alkawarta musu cewa ma zai shiga jam'iyyar ta ADC. Washe gari kuwa, tawaga daga jam'iyyar APC wanda suka haɗa da gwamnan Kano da shugaban jam'iyyar ta APC ta ƙasa suka ziyarci gwamnan a gidan gwamnati na jihar Bauchi, inda nan ma ya nuna alamar komawa jam'iyyar ta APC. Wannan batu ya yi ƙarfi sosai har wasu daga cikin APC na jihar Bauchi suka yi bore, suka nuna ba sa buƙatar komawan gwamnan. Amma daga bisani dai an lallaɓe su sun amince. To amma daga baya batun ya watse saboda rashin cimma yarjejeniya tsakaninsa da jam'iyyar ta APC. To a yanzu dai gwamnan zai bayyana ne a wata fati mai suna APM mai alamar rogo.
Rogo! Rogo! Maganin yunwa! Maganin yunwa. Eh bana, Allah ba guda. Guda. Masha Allah. Alhamdulillah.
To Allah ya kyauta, kamar yadda na ce za mu sake dawowa batun Kwankwaso da Obi, tsayawa takararsu da kuma sauya sheƙa. A kuma yau Asabar ɗin nan ne dai OK Movement, OK Movement wato Obi Kwankwaso Movement ta gudanar da wani taro a Abuja, inda daga cikin wanda suka gabatar da jawabi a wajen wannan taro akwai Buba Galadima, inda har ya faɗi wasu magana da suka ɗauki hankali wanda ake ganin kamar na tashin hankali ne, inda ya buƙaci masu zaɓe da su je rumfunan zaɓe da jarkan kananzir, ko a mutu ko a yi rai.
So, salvaging a country from the hands of fascists like this is not a small thing. It needs sacrifice, it needs strategy, it needs use of intellect.
Buba Galadiman ya ce, ceto ƙasa daga hannun masu mulkin kama karya irin waɗannan ba abu ne mai sauƙi ba, yana buƙatar sadaukarwa, yana buƙatar dabaru, yana kuma buƙatar amfani da intanet. Don haka, Maza da mata, ku kasance cikin shiri domin shiga wannan fafutuka domin kare 'yancinmu. Kada ku sake wani ya yaudare ku cewa irin wannan fafutuka zai kasance mai sauƙi. Wannan shine juyin juya hali irin naku. Ina sa ran ku sa a ranku cewa ko ana ha maza ha mata, dole sai mun cire wannan mummunar gwamnati ta hanyar dimokuraɗiyya, ta hanyar akwatin zaɓe. Kuma a lokacin zaɓe, ko ina raye ko na mutu, ku je wuraren zaɓe ɗauke da jarakunan kananzir, ko dai su yi abin da ya dace ko kuma dukkanmu mu mutu gaba ɗaya, in ya so kowa ya rasa.
Must be prepared to be in the trenches to safeguard our freedom. Let no one deceive you that it is going to be an easy task. And that during elections, whether I am alive or dead, go to the collection centers with your bottles and jerrycans of kerosene.
Yes, very important.
Either they do what is right, or we all die there.
Ga ji irin statement ɗin da nake so. Sai da haka fa. Nothing like civility. Wallahi.
Distinguished guest, sir, sir, audience, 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 hold on please. Sir, you have no two ways about it. You will be alive. You will be strong.
Kalaman Buba Galadima kenan a wajen taron OK Movement a yau ɗin nan a Abuja. To amma wai ma menene dalilin barin su na jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar NDC ɗin? Makusantan nasu sun kafa hujja ne da cewa rikicin shugabanci da ya dabaibaye jam'iyyar ADC shine ya tilasta musu wannan yunkuri na sauya sheƙa. Amma wasu masana siyasa da masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin cewa Atiku da ya yi ƙabe-ƙabe a jam'iyyar ADC, suna ganin zai hana su gaban rawan hantsi ne a jam'iyyar ta ADC. Su kuma suna son lallai sai sun tsaya takarar shugaban ƙasa. Dalilin kenan kawai da yasa za su sauya sheƙa daga jam'iyyar ta ADC zuwa NDC. Sannan kuma manazarta al'amuran siyasa na ganin idan hakan ta faru, ƙarshe dai 'yan adawan za su yi faɗuwar tasa ce kawai. Za su maimaita abin da ya faru ne a shekara ta 2023. Shi kenan Tinubu ya ci gaba da mulki ba tare da wani ƙaƙƙarfar adawa ba. Sa'annan wannan haɗin na Obi da Kwankwaso fa da yawa fa bai zauna a ƙwaƙwalen 'yan arewacin Najeriya ba.
Kamar yadda na gaya muku, da Peter Obi da Kwankwaso za su bar jam'iyyar ADC za su koma NDC. Abin da na sani shine a yi haƙuri, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna son ka, muna ƙaunar ka. Amma yadda labari ya zo shine za ku yi takarar shugaban ƙasa da kai ta Peter Obi. Peter Obi ne shugaban ƙasa, kai kuma vice president. Na rantse da Allah ba za mu yi Peter Obi ba. Na rantse da Allah ba za mu yi Peter Obi ba. Ta jama'a, kun san duk lalacin Yarbawa nan da muke gani, mun san sun fi ƙaunar mu akan Inyamuri. To wanda muke ganin musulmi ne dan uwanmu kuma bai rabe ne, wanda mu yan arewa mu muka bashi ƙuri'a ya ci. Yau ku duba halin da ya sa mana ƙasa a ciki. Ran da aka rantsar da shi ya ci ya cire subsidy na mai, wanda wannan man da shi ake siyo abinci a kawo, da wannan man ake ɗurawa a mota a yi komai, sai da ya tashi ya ninka kuɗinsa. Ana kashe mu a Maiduguri 'yan Boko Haram, Zamfara, Katsina, Sokoto da Birnin Kebbi muna fama da bandit. Idan ɗan arewa ya je kudu, babu ruwansu, 'yan Biyafara su kashe shi. Gefen Sokoto ina suna fama da Lakurawa. Ba ma iya shiga daji mai noma, babu wajen kiwo, ba wuta, ba ruwa, ba hanya. Ɗan titin nan da ke tsakanin Abuja ta Kaduna har yau ya kasa ƙarasuwa. Babu wani tangible abu da aka mana. Wannan fa wanda muke ɗan kyautata masa zato kenan, Tinubu. Ina ga mun ajiye mun je mun ɗauko Inyamuri ɗan Biyafara. Peter Obi ɗan Biyafara ne. Ko za ka taɓa kawo min bidiyon da Peter Obi yake barranta kanshi da 'yan Biyafara, yake cewa ba 'yan uwansa ba ne? Ran da kuka zaɓi Peter Obi ana rantsar da shi, tun a Eagle Square kafin ya sauka zai ki waya ya ce a sako masa Nnamdi Kanu saboda ɗan uwansa ne. Ko kun taɓa ganin yayi bidiyo iya cewa ya barranta kanshi da su mutanen da ba su yarda ƙasar ma guda ɗaya ba ce? Wallahi wallahi ban san Peter Obi, kuma ba zan ƙaunace shi ba, kuma ba zan iya masa kamfen ba. Yaƙi irin yaƙi ta siyasa a social media, sai mun yaƙi Peter Obi, sai mun tabbatar wa mutane cewa wannan mutumin ba zai taɓa zame mana alkhairi ba. Amma muna son Kwankwaso. Ba mu da mutumin da muke kallo a matsayin uba a fannin siyasa, ba ruwa na da wata jam'iyya yake.
Kwankwaso ko a jam'iyya yake, ina kallon shi matsayin mutum mai daraja. In muka duba cewa Arewa su ne dattawan da suka rage mana a siyasance. Ko babu komai, Kwankwaso yana kishin addini. In abin da ya shafi addini ya faru, yana iya ƙoƙarin shi wajen saka baki ko ya tattaki ya je, ko da a kudancin Najeriya ne. So ina son wannan mutumin saboda wayannan. Amma fa Kwankwaso in da ya bi Peter Obi, ba fa za mu yi su ba fa, sai dai fa a yi haƙuri. Muna ji muna gani za mu kina mu domin nausu. Yawwa, ba za mu taɓa son namu domin nausu ya zo ya samu dama ya ci ubanmu ba. Ba za mu yi Peter Obi ba, muna ƙara faɗa. Ba fa za mu yi Peter Obi ba, ba mu san shi, ba mu ƙaunarsa, dan ba zai taɓa zame mana alkhairi ba. Wallahi wallahi.